Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Badariya, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamma na, ni kan ban girma ba har yanzu, ni baby ce fa. Lokaci guda ya ji kanshi kamar yana juyawa, wai baby, sunan da ya ji ya fito daga bakinta ya tuna mishi da abubuwa da yawa. A hankali ya ce, "Bebin Hamma, ki yi shiru, na yadda baki girma ba har yanzu, ke baby ce, shikenan an bar wa Hamma kukan." Zuciya na ji yana bugawa da sauri domin jin yanayin voice ɗin shi. Dole ne na buɗe ido na, domin haka kawai na kasa iya buɗe ido na tunda na ɗauki wayan. Abun haushi kawai sai na ga bestie tsaye a kaina ta riƙe haɓa tana kallo na. Ban san lokacin da bakina ya furta bestie. Shi kuma a ɗayan ɓangaren Hamma ya yi mamakin jin kalmar bestie, a tunanin shi Baba Gana ne nake nufi. Da sauri shi ma ya buɗe idon shi domin tambayan ina ina ne. Taraf suka haɗa ido da Yusuf da ke tsaye kan shi cike da mamakin da ba abokin shi ke waya har yake lumshe ido kuma yake dariya. Aboki, da wa kake waya haka? Ko dai ka fara soyayya da wata ce bayan matarka? Hararin shi Hamma yayi ya ce, wani irin soyayya kuma? Matar da ƙanina zai aura ne zan yi soyayya da ita. Wani kallon Yusuf yake mishi wanda shi kan shi Hamman sai a wannan lokacin ya lura da ɓaramɓaramar da yayi. Bai iya sake cewa komai ba, ya wuce toilet ya bar Yusuf da mamaki ya sake rufe shi. Wani irin matar da kanin shi zai aura? Riya yake nufi? To me hakan yake nufi da har yau abokin shi ke lumshe ido yana waya cikin natsuwa ko ma yana ambatan baby? A gefen Surya ma tashi ta yi cikin tsarguwa ta ce, bestie, har kin dawo ne? Hamma Umar din har ya tafi ne? Hamma Haidar ne ya tafi ba Hamma Umar ba. Wato tsabar bestie ya ɗauke miki hankali shine yake ambatan dan uwanki da sunan dan uwan wanda zaki aura. Bestie, dama ku munafukai ne ke da bestie. Ya biya ɗaga min hankali na ƙarya, wai baya gane kanki bayan hiranku na soyayya kuke yi. Har da rufe ido, wanda ko ni da Hamman ki ba ma iya wannan soyayya. Tashi ne na zauna ina kallon ta nace, soyayya kuma? Ni da Hamma Umar ne fa ba bestie ba. Kuma yaya zan yi soyayya da ɗan uwan wanda zan aura? Kawai ya kira ni ne ya ji yaya muke, har ke ma ya tambaye ni. Na faɗa kamar wata marar gaskiya, na tashi na fita a ɗakin. Bina da kallo ta yi ɗauke da mamakin wai da Hamma nake wayan, bayan yadda ta zo ta same ni babu wanda ba zai ce da wanda na shekara 10 da soyayya ba nake wayan. Jiyowa bestie ta yi cikin mamaki ta ce, Aunty Nice, ki ji wani kayan kulla kai. Ni ma Aunty Nice cikin al'ajabi nake kallon bestie na ce, ko dai yana yi wa ɗan uwan shi hira ne, amma bari zan binciko mana wurin Miss Zax. Hakika an yi rashin babban mutum mai haƙuri, son mutane da ci gabansu. Babba Hakimi, ina ta'aziyya wa masarautar Misau da dukkan legal community. Tun ranar da Hamma ya kira ni bai sake kira na ba, amma duk da rashin kiran shi bai sa na mai da hankali na akan karatu na ba. Kuma kullum sau babu adadi muna waya da bestie na, a kwana a tashi babu ya wurin Allah. Yau saura wani week mu fara jarabawa. Gaba ɗaya hankalinmu ya koma kan karatu, don hatta su Hamma Haidar da bestie sun sarara mana da yawan kira. Su dai burin su mu fito da sakamako mai kyau. Ranar Wednesday muka gama jarabawar mu, kowa muka ganin ya faɗa saboda damuwan karatu. Da wurin ƙarfe 1 direban momi ya zo ɗaukar mu, muna ta ɗauki da murna muka isa gida. Ranan kan mun yi barcin huce gajiya, don ni dai da ƙyar da aka yi sallar la'asar na tashi na yi sallah, kuma sai zuwa lokacin na ci abinci. Bayan na gama cin abincin ina zaune a gefen ummi na ina yanke farce, take ce mu, auta, kin ga irin kayan abincin da yayan Baba Gana ya kawo mana kuwa? Lokacin da zai tafi wancan kasan, ga kuma kuɗi har miliyan 1 ya ba wa abban ki, ya ce baya so ko iyayen shi su ji, wai abban ki ya saya miki gado da shi. Kai, mutumin nan dan albarka ne, san bai yi halin uwar shi ba. Tsayawa na yi da cin abincin ina kallon umman mu, fuska na ɗauke da mamaki, sannan na ce, ummi, ni dama yana zuwa wurin abba ne? Wancan karin makon ce min shi yayi gyaran site ɗinki. Zuwa kai, inji ummi, sannan ta ci gaba da mun bayani. Auta, ai yafi mai neman naki zuwa gidan nan, mutumin da idan ya zo sai su wuce awa 2 zuwa 3 shi da abban ki. Gashi duk yanda abban ke yi, yaron nan sai ya taimaka mishi, dan yanzu gaba ɗaya karatunsa duk shi yake biya. Ummi tana gama min wannan bayanin ta tashi ta shirya kicin domin ɗaura abincin dare, dan ta ce yau na huta za ta yi. Duk jikina a sanye da jin bayanin da ummi ta min. Daukan waya na yi na kurawa nan ban shi ido ina mamakin abin da ya hana shi kirana. Can na ce, ummi, to Da ya tafi kuma suna waya da Abba. Fitowa ta yi daga kicin ɗin hannunta ɗauke da ruba, ta miƙo min kuɓewa na yanka mata. Ta nemi guri a gefe tana yaran kifi, ta ce min jiya ma ai ya kira abban ki, sun daɗe suna magana. Har maganan dawo wankewa na ji suna yi, ai yaron ɗan albarka ne sosai. Satin mu 3 da dawowa gida hutu, wanda ya daidai da saura sati ɗaya mu koma school. Da yamma Momi da Addahumi suka shigo garin Bauchi, wanda suka taho da saye yayyan da suka yi na auren mu, kuma da kayan auren Yayi Kamal da aka haɗo a can. Washe gari da safe Adda ta kira ni akan mu har haɗa kayan a jakunkunan su, kusan set biyu kowanne mai biyar. Wayyo, kaya kan ba a magana yawan su da kyawun su. Da yake Adda Hafsat ma ta biyo su da suka sauka a Kanon, a can kuma Adda Umaima ma ta zo, sai dai tunda ta zo take kwance a ɗakin Momi, babu abin da take iya tsinanawa saboda wani irin laulayi mai wahala take yi. Adda Hafsat ce ba za ka ce ba tana da wani ciki ba, kuma a lokacin ma ya kai 4 months zuwa 5, amma kaman babu komai haka muka yi ta shirya kayan. A store kuma Momi ce da masu aiki ta je nuna musu inda za su sauke namu sayayya. Bayan mun gama saka kayan ne muna ta hiran kan kayan, sai ga Yaya Kamal ya shigo falon, wanda ban taba tunanin ya zo garin ba, ashe tare da su Momi ya zo. Adda Humi ce ta kalle shi tana dariya ta ce, "Ango, zo ka ga irin bajintar da momin ka ta maka." Dan alama ya nuna Momi ashe rufa rufa take mana, yanzu ne na fahimci ta fi ƙaunar ka akan mu, dan komai ta daga sai ta ce zai yi kyau da matar ɗana. Ta faɗa tana dariya, wanda dukkan su falon dariya suke yi. Shi ma cikin takon shi na barazana ya shigo ya zauna, face ɗin shi ɗauke da murmushi, yana duban Momi ya ce, "Momi, ai na san bata da wanda ya wani cikin 'ya'yanta tun ba yau ba. Kallon ku kawai nake yi, ana wani cewa wai Umaima da Hafsan ne gwanayenta, ni kuma na san ba haka ba ne ko Momi na?" Ya faɗa yana dafa kafaɗanta. Dariya ta ita ce, "Haka ne yaro na, dan na fi gadara da kai, su kuma na gidan wasu ne. Kai kuma da kai da matarka da yaranka duk iko na ne, sai yadda na yi da ku," ta faɗa tana buɗe mishi kayan. Kallo yake yi yana murmushi, ya dubi Adda ya ce, "Kaman kin san yanzu daga wurin Fauzi nake, tana gaya min wai best color ɗinta blue ne. Gashi ko duk yawancin kayan mai blue kuka saka, na san za ta ji daɗi wallahi. Adda, mun gode fa da ɗawainiya."
Ko kallo na fa bai yi ba. Na faɗa a zuciya na. Lokaci guda sai na ji abin bai min daɗi ba. Tashi na yi na ce, "Momi, bari na je gida, zan taya Ummi aiki." "Okay auta, sannan ku da aiki," Momi ta faɗa fuskanta ɗauke da farin ciki. Haka na fita, ko jiran Bestie ban yi ta min rakiya ba, na fita na bar gidan. Ranar Saturday aka kai kayan Fauzi Alƙaleri, mu kuma Sunday muka koma school. Duk yadda na ga Yaya Kamar yana so ya ritsa ni, sai na kaucewa wurin dan ba zan iya ɗaukar raini ba. Bayan mun koma ne muna kwance ni da Bestie take ce min, "Ashe Bestie ya tambaye ki best color ɗinki da su size ɗinki, kika ki gaya mishi. Amma kin ban kunya har sai da ya tambaye ni. Kenan ina ga idan an yi auren ni zan dinga gaya mishi irin cefanen da yake so ko?" Ta faɗa tana harara na. Tashi ne na zauna ina duban ta nace, "Bestie fa ba da kunya ne. Ce min fa wai in gaya mai size ɗin bra ɗina da pants. Ni kuma na kashe wayan. To ke idan Hamma ya tambaye ki zaki iya faɗa mishi ne?" Kallo na take yi shekeke, sannan ta ce, "Na yaushe? Ni ai har mun wuce wurin, domin anta har ta fara haɗa kayan. Colors ɗin da nake so na gaya mishi, ni hatta irin night wears da nake so na tura mishi, ke har turo min yake yi ina zaba." Ta sake kallo na da na buɗe baki ina kallon ta tace, "Idan ma zaki dame ko to ki dame, dan namiji duk yadda ka mayar mishi da kanka haka zai bi ka. Idan kika mai da kanki local haka zai ɗauke ki, idan kika nuna mishi ke mace ce haka zai ɗauke ki. Ni yanzu hatta kayan da yake sakawa ni nake zaba mishi. Bari ki ji bayani yarinya." Haka na bi ta da kallo ina mamakin wayewa irin na Bestie. Tana harara na tace, "Gara na ma ki gyara, dan wannan surukarkin idan baki riƙe mijinki ba tun yanzu zuwa za ta yi tana miki cefane, na ga alama." Bayan mun fito daga lecture ne Mommy ta kira wayan Bestie take ce mata, "Auta, an turo daga gidan su Haidar, ranar Friday za su kawo kayan ki fa," Mommy ta faɗa tana dariya. Bestie ma dariyan ta kama yi tana, "Kai Mommy, ai na sani tun last week ya gaya min, shine na ce ya bari sai ranar Friday. Idan ya so Saturday sai mu shigo mu gani." Ni dai kallon Bestie kawai nake ina mamakin ta. Bayan sun gama wayan ne ta juya tana kallo na ta ce, "Bestie, ran Friday fa za su kai kaya, mu kuma Saturday sai mu shiga ko? Duk yadda kika ce hakima haka za a yi," na faɗa ina duban ta, sai wani kauɗi take yi tana ta waƙoƙinta. Ranar Saturday muka shiga gari, babu inda muka tsaya sai gidan su Bestie. Gudu gudu muka shiga gidan, a falo muka haɗu da Momi za ta fita. Kallon ta Bestie take yi ta ce, "Momi, ina zaki je kuma bayan mun zo?" "Zan je mu duba Umai mane, ɗazu ya suka dawo asibiti. Yanzu za mu je ni da ummiyan ku, ku shiga kawai, sai mun dawo ku sai ku je." Tana fita muka rufe ƙofar gida muka wuce ɗakin Momi. Muna shiga muka ci karo da akwatuna set biyu, ɗaya pink ɗaya kuma wani orange mai kyawun gaske. Kallon Bestie na yi saboda mamakin ta nake yi. Duk colors ɗin jakunkunan da take so na gani a kwance. Ita kaɗanta ta kwashe da dariya ta ce, "I love you Hamma my love."
Kiran wayan shi ta yi muna buɗe kayan, duk abin da ya mata kyau sai ta bashi labarin abin. Ni dai sai mamakin shi nake yi don jin irin dariyar da yake yi kaman ba shi ba. Ita kuma sai kwaɗa shi take yi na irin ƙoƙarin da yayi kaman wata tsohuwar mata. Shi kuma sai wani wage baki yake yi. Ni dai rabuwa na yi da ita, kawai nake ta kallon kayan. Jakan kayan bacci muka buɗe, abin mamaki kawai sai ji muryar Bestie tana cewa, "My love, kaga wannan red night da na tura maka, kaga kyawun da yayi kuwa?" Ta faɗa tana wani rawan jin daɗi. Biye ta kawai yake yi suna zuba caftan su. Mun gama gani muka hau gadon Momi muna ta bayanin yadda kayan yayi kyau. Bestie tana ta faɗa min irin ɗinkunan da za mu kallo na ta yi. Ta ce, "Bestie, yanzu yaushe kuka yi za a kawo naki? Saboda triman kamar yau ne. Gara mu fara maganan ɗinkuna." Muna cikin hira muka ji tsayuwar motar Momi. Da sauri muka fito, Bestie ta buɗe ƙofar muka tarye su. Ummi ce a bayan Momi suka shigo falon. Hira aka yi akan ciwon Adda Umaima. Momi tana cewa har da raki fa a ciwon Umaima, don wallahi halin su ɗaya da addan su Humaira wurin raki. Sai da aka yi sallar magariba da Kwanni da Ummi muka wuce gidanmu, inda muka samu Hamma Walid da Hamma Baffa sun zo. Ga Hamma Sadiq ma. Gaba ɗaya sai na ji daɗi a raina domin rabon da na ga Hamma Walid na daɗe. Muna sallan isha'i na ɗauka mana abinci zuwa falon waje, ana ci ana ta hira. Can sai Hamma Walid ya ce mu, "Jiya mun yi waya da Umar, yake ce min me kuka shirya ne ta fannin ki, amma ban ce mishi komai ba saboda wannan mu ya kamata mu miki duk abin da yake so ko autan Ummi." Ni dai murmushi kai nayi ina kallon Ummi, ban ce komai ba. Shi ma dariya kawai yayi ya ci gaba da cin abincin shi. Washe gari muka je gidan Adda Umma ma muka duba jikinta. Tunda muka je ta saka mu aikin gyare-gyaren gidan, ba mu muka gama ba sai da aka yi sallan azahar muka dawo gida. Ana sallan magariba Hamma Wali suka mayar da mu school bayan sun mana shopping shi da Hamma Baffa, wanda shirin shi har yafi na Hamma Walid. Muna hira da dare wurin ƙarfe 9 sai na ji kiran Bestie. Bayan mun gaisa yake tambaya na, "Don Allah Bestie, ki faɗa min wasu colors jaka kike so, don gobe Anti Fanna za su karasa sayayyan su. Tun ɗazu take tambaya na wallahi." Ina dariya ƙasa ƙasa na ce, "Bestie, to purple nake so." Shi ma dariyan yake gida ce, "Ni kuma na ce a haɗa da navy blue, dan kin san Hamma na 2 miliyan ya turo min ya ce na haɗa miki kaya na kece raini. Bestie, gaskiya Hamma yana ji da mu sosai, mu ma ya kamata mu mishi da addu'a," ya faɗa yana nuna jin daɗin shi. Har ƙarfe 11 muka kai muna ta shan hirar mu. Muna sallama na tashi na shiga toilet na yi wanka na ɗauro alwala. Bayan na dawo ina saka kayan bacci na joya na yana kuka. Da sauri na ɗauki wayan, abin mamaki sai sunan Hamma Umar na gani akai. Da sauri na jiya ina kallon da da ta yafi a jikin gadonta ta shige na tana ta waya da Hamma Haida, bata san me nake yi ba ma. Ina ɗauka na haye kan gadona ina masa sallama. Dukkan mu muka yi shiru, babu wanda ya ce wa kowa komai. Sai can na ce na ji ya ce, "Bebin Hamma, me kike yi? Baki yi bacci ba har yanzu?" Ajiyan zuciya na yi sannan na ce mishi, "Muna waya ne da Bestie, shi yasa ban kwanta ba," na faɗa ba tare da na yi tunanin komai ba. Shiru yayi har zuwa wani lokaci sannan ya ce, "Ashe hirar love kike yi? To ba ni labari me ya faru." Gaba ɗaya sai na ji kunya ya kama ni, kuma lokaci guda na ji wani farin ciki ya lulluɓe ni. "Hamma, baka kira na," na faɗa ina mishi muryar kuka. Shi ma murya na ya kwaikwaya ya ce, "Bebin Hamma, ke ma baki taɓa kiran Hamman ki ba, kawai kin manta da ni." Dariya na fara yi ina ta, "Kai ne baka manta da ni bayan kana kiran kowa, ni ne baka kira." Muryan shi na je yana cewa, "Nake kira kika ji?" Ka ji Hamma, bayan Ummi ta ce min kana kiran Abba, kuma Hamma Walid ma ya ce mun kana kiran shi, na faɗa ina mishi shagwaban da ban san na iya shi ba. Dariya ya ce, "Baby problem, to su ba su ce miki suna kira na bane? Amma ke shiru kawai kika ki kira na, duk kin manta da ni ko?" Ban fahimci komai ba, kawai sai na ce, "Ni ba Hamma, kullum tunanin ka nake yi, har kasa bacci nake yi. Gashi lokacin muna karatun exam ina ta tunanin ko yaya kake, hankali na bai kwanta ba har sai da muka dawo gida Ummi ta ce mun kun yi waya da Abba na tukunna hankali na ya kwanta." Murya can ƙasa na ji ya ce, "Bebin Hamma, ke ma kina missing ɗina sosai ko?" Rufe ido na nayi da sauri na ce, "Imana Hamma, kaman zan tambayi Bestie fa. To me yasa baki kira ni ba?" Shiru nayi sai can na ce, "Ina jin tsoro ne." "Tsoron me kuma zaki ji bayan Hamman ki zaki ji lafiyan shi? Ni yayi fushi nayi da ke ne," ya faɗa yana muryan irin shagwababbun yaran nan. Dariya nayi na ce, "To ai ban san me zan ce ba ne." Shi ma dariyan yayi ce, "Ai sai ki ce." To mai saurare, bari mu dakata nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.